Oops, assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. A yau za mu kawo muku wani ɗan takaitaccen labari akan wani shahararren fim wanda Sultan ya fassara. Wannan fim ne wanda aka fidda matuƙar basira, kuma sannan aka nuna yadda mutum zai ɗau fansa cikin natsuwa ba tare da ya ɗau doka a hannun shi ba. To, mu je zuwa cikin wannan labari domin ku ji abubuwan da suka faru. A wannan labari, abu ya kasance wata yarinya ce tana son matuƙar ɗan mai kuɗi, ko kuma in ce tana son mai kuɗi domin tana so ta kasance mai kuɗi sosai, kuma tana so ta kasance cikin alfahari da ƙasaita da kuma taƙama. Domin tana so ta kasance ko da yaushe in ta fita cikin mutane, ta fita cikin mata, ta fita daban, a ce ita ce matar wance. Farko ta fara aiki ne a cikin wani babban kamfani da ke Indiya, da fari kuma ta fara aikin a hankali a hankali da kanta sace zuciyar mai kamfanin. Shi kuma wannan mai kamfani ya kasance gay ne, wato ɗan neman maza, wanda shi baya buƙatar wata ƴa mace a cikin rayuwar shi, amma saboda zubewar darajarsa idan haka ta kasance gay ne, tunda kun san su Indiya suna da al'adu kuma ba irin America ba ne da za mutum zai iya fitowa ya ce shi wannan ne kuma shi kaza na ɗaure mai gindi abin da ya ga dama. No, India is different da America. Hakan ne ya sa ya aure ta domin ya ɗaga darajar kamfaninsa, kuma sannan a san shi yana da mata aure ba wani abu ba. Amma ita kasancewa haka ba ta san ko shi wane ne, baya buƙatar ta, ko dai ya aure ta ne domin ya nuna al'umma tabbas ya aure kuma shi mai kamfanin kaza ne kuma ya aure. Hakan ta sa ta aure shi, kuma kasancewa shi mai kuɗi ne sosai, duk da tana wani saurayi a gefe wanda shi saurayin ya kasance ɗan sanda ne kuma inspector ne, amma kuma shi ma yana da mata, kuma sannan shi ma ya auri ƴan mai kuɗi ne ba wai ƴar talaka ba. Amma kuma duk da haka suna keɓancewa zuwa wani ɗan daji, suna sheƙe soyayyarsu, suna sheƙe ayarsu. Haka ne suka ga wani gida an ɗora su a social media ana so a sayar da wannan gidan. Da suka ga wannan gidan kuma ya burge su, kuma da ke gidan yana can ɓangaren cikin daji ne, ba gida ne irin na cikin mutane ba. Hakan ya sa suka ga suna son wannan gida. Bayan sun hau mota zuwa cikin wannan ƙauye, hakan ya sa suka yi hatsari da wani mutum. Maimakon su fito su ba shi haƙuri, hakan ya sa suka fito, ɗan sandan nan da yake na da zafin zuciya ya fito ya zazzagi mutumin nan, ya gaggaya mai baƙar magana wadda bata kamata ba. Shi kuma mutumin nan irin mutane ne masu son darajar su, mutane ne wanda ba sa so a raina su, mutane irin dattijan nan na kirki ba wai na banza ba. Kuma ba san shi ne mai gidan ba suka mai wannan wulaƙancin. Bayan sun ci wannan gidan, sun kekkewaye gidan, sun kewaye ko'ina, sun ga ko'ina na gidan ya yi musu. Kawai sai mai gidan ya zo domin ya ga su waye za su sayi gidan nashi, duk da sun ba da kafin alƙalami. Yana zuwa ya ga su ne, kawai ya ce ya fasa siyarwa, shi ba zai sayar da gidan shi ba. Hakan ya sa suka yi ta ba shi haƙuri, namijin ya ce to kada ma ya sayar ɗin mana sai me. Amma macen tana son gidan, haka ta ba shi haƙuri, ta ba shi haƙuri. Kawai sai ya ce mata in baki san ke wace ce ba, ni na san ke wace ce. Kuma na san ke baki san ni ba, amma kuma ni na san ke wace ce. Hakan ya sa ta shiga cikin hankalinta ta fara tunanin to ta yaya ya san ta. To da yake kun san shi mai kamfani ya kasance in za a bikinsa sai duniya ta sani, kuma sai an fito sai an bugo album, kowa da kowa ya gani kuma kowa ya sani. Ko ya ɗauko ta, no, kawai ya ɗauko wayarsa ya nuna mata hotonta da ita da wannan mijin da za ta aura, kuma sannan wanda za ta aura ba shi ne suke tare da shi ba. Hakan ya sa ta ga zai iya tona mata asiri a wajen mijin, kawai ta hankaɗa shi wani ƙaton rami. Amma ke da wuyar sa faɗa wannan ramin, sai kansa ya bugu ya kasa tashi, amma bai mutu ba. Hakan ya sa ta gaya saurayinta domin su tsallaka zuwa wannan ramin. Bayan sun sa tsani sun tsallaka, shi saurayin sai ya ji ciwo a ƙafa, amma ita kuma ta ƙarasa zuwa ramin nan, ta ɗauki ƙatuwar dutse na ta buga mai a ka har ya mutu, ta ja shi kuma ta je ta binne shi. Wannan fim ba kowane fim ba ne sai fim mai suna Gwani. Gwani. Gwani fim ne wanda wannan aftan da ya Mejo shi ne ya fito a cikin fim ɗin. Kuma kun san wannan aftan ba wai ƙaramin afto ba ne, babban afto ne, kuma afto ne wanda ya iya shirya fina-finai kuma sannan ya iya action sosai, domin shi ne ɗan wannan mutumin da ta kashe, kuma sannan ya ce sai ya ɗau fansa a kanta. Cakwakiya. Kun san me ya faru? Tom bayan ya san cewa an kashe mai uba kuma bai san inda gawarsa yake ba, kuma sannan sai ya fara bincike, ya fara zuwa ofishin 'yan sanda, amma kuma hakan ya sa aka gano shi wani ɗan sanda ya sa hannunsa. Amma kuma hakan ya sa ya yi ta duba-duba har ya gano matan nan, amma kuma bai san ta yaya zai hukunta ta ba. Ku je ku kalli fim ɗin don ku ga ta yadda ya hukunta ta. Sai an jima.